Kamata mu sani, gwamnati bata kama Zakzaky don yana ɗan Shi'a ko don yana Musulmi ba. A gwamnati ta kama shi ne don ya ainihin taka dokarta. A kundin tsarin mulkin ƙasar nan an baiwa kowa damar ya yi addininsa, an baiwa kowa damar ya yi aƙidarsa. Wannan damar da aka baka, abin da ake buƙata shine kar kai abin da zai taɓa kundin tsarin mulkin ƙasarsu. Su da ba ta kama shi da yana ɗan Shi'a ba ne ko da yana Musulmi, ta kama shi ne don ya yi laifi. Sannan gwamnati ita ce ta kama shi, kuma sannan gwamnati ce ta sake shi. Waɗansu suna ganin gwamnati bata so sakin shi ba, amma kotu ta sake shi. Kada mu manta, alƙalin da ya yi wannan shari'ar da kotun da aka yi shari'ar a cikinta, gaba ɗayansu mallakar gwamnatin ne. A da a baya kotun ta sha cewa a sake shi ba ɗaya ba biyu ba, da gwamnatin bata so sakin shi ba, bata sake shi ba. A yanzu da ta so sakin shi kuma ta sake shi. Kuma ni a fahimta ta, sakin shi da ta yi ba laifi ba ne. Sannan ni a fahimta ta, babu wani Ahlus Sunna da ke bakin ciki da sakin shi, domin sako shi babu abin da zai kawo wa sunna ko tsaiko ko koma baya. Hasali ma sunna ce take kawo mai tsaiko da koma baya. Abin nufi a nan shine, in ya karantar da abin da yake ba daidai ba na barna da ya taɓa martabar Musulunci ko martabar sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waliyan Allah na gaskiya, Ahlus Sunna sukan tashi su ba da kariya wa sunnar da kuma sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka taɓa. So da haka shi ba matsalar mu ba ne, domin ita aqida yaɗa ta tamkar abin siyarwa ne. Idan ka ɗauko abin siyarwa mai kyau, ba ka haufin ka fita ko ina ka yi tallar shi, domin ka san abu mai kyau ka ɗauko, kuma in mutum ya saya ba zai nadama ba. So haka duk aƙidar da take mai kyau wadda aka kafa ta bisa dalilai daga Ƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai ya fahimta ta cewa dukkan lokacin da aka ga dama za a fito a tallata ta. So da haka mu Ahlus Sunna ba ma bakin ciki da sako shi. Sannan yan uwa Musulmi, mu ji kuma mu sani, ni na yi matuƙar farin ciki da wannan gwamnati ne ta sake shi, ba wata gwamnati ba. Idan wata gwamnatin ce ta sake shi, ya nuna cewar wannan gwamnatin takan tana jin tsoron ta sake shi kenan, dan zai iya zame mata barazana. Amma da ta sake shi da kanta, ya shi kanshi ya yarda cewar ta kama shi a lokacin da ta so, kuma ta sake shi a lokacin da ta so, kuma ko shakka babu ta nuna masa tafi ƙarfin shi. Tunaninsa da mafarkinsa na cewar shi zai kafa gwamnati, wannan ya zame masa mafarki, ya zama mafarki. Gashi gwamnatin da yake ikirarin ba za ta iya sarrafa shi ba, za ta iya kama shi ba, za ta iya hukunta shi ba, ta kama shi kuma ta sarrafa shi, kuma sannan ta hukunta shi, kuma ta kama shi lokacin da take so, sannan kuma ta sake shi lokacin da take so. Yana daga cikin wani abu ma da na yi farin ciki na sakin sa, lokacin da aka kama su akwai wasu manya-manya daga cikin wanda suke 'yan ta'adda ne a ƙasar nan, irin su shugaban Inyamurai mai ƙoƙarin a raba ƙasar Biafra, irin su da ɓangaren Yarbawa mai ƙoƙarin a raba ƙasar Yarbawa. So lokacin da aka kama su an ba da belin su. Me yasa shi ba ba da belin su ba? Dan yana dan arewa. Yanzu yana magana ne ba magana ta kusanci na aƙidanci ba, yana magana ne na yanki. To a yanzu haka da gwamnati ta tashi yin abin da ya kamata, sai ta kama nasu, mu kuma ta sako namu. In na ce namun, ina nufin ɗan yankin mu. Ni fata da addu'ar da nake yi, dukkan wanda zai kawo tsaiko na zaman lafiya a ƙasar nan, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa gwamnatin tarayya damar murƙushe shi domin mu samu wanzajjen zaman lafiya a cikin wannan ƙasar. Muna rantsi muku da Allah, abin da Zakzaky ya yi a baya na taka mutane, na karya doka, yanzu wallahi bai isa yi shi ba, kuma ba zai yi shi ba. A da za ka ɗauko matarka za ka kai ta asibiti za ta haihu, su haɗa gosulo a hanya, yanzu ba su isa ba, babu wannan damar ko kaɗan. Sannan za su fito su tsara hanya, sai wanda suka ga dama zai wuce, wanda ba su ga dama ba ya koma. Sun zama gwamnati, sai su ba da umarni su hana. Sannan a wannan jihar tamu ta Kaduna an taɓa samun gwamna ya zo zai wuce, suka ce wallahi bai isa ba, kuma haka ɗin ya juya. So a yanzu an nuna musu cewar akwai gwamnati kuma suna ƙarƙashin gwamnati. A yanzu Zakzaky ya gane Najeriya ba Iran ba ce. Jama'a, kuma fahimci me nake nufi? Dokokin Iran daban da dokokin mu na Najeriya daban. Fatan mu Allah Madaukakin Sarki ya tabbatar da ginshikin zaman lafiya a ƙasar mu, kuma sako shi da aka yi, ina fatan Allah Madaukakin Sarki ya sa ya zama sanadiyar shiryuwarsa. Mu fatan mu ya shiryu, ya daina taɓa mutuncin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama cikakken musulmi na gaskiya, ya zamto waɗanda yana daga cikin waɗanda suke yin addini irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce a yi addini. Fatan mu kenan. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kan musulmai da musulunci, kuma yana mai tabbatar mana da mu 'yan Najeriya mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Babu wata aƙida ƙwara ɗaya tal da za ta shigo wannan ƙasar ta yi tasiri da ikon Allah, saboda Allah ya azurta mu da malamai manya-manya masu hangen nesa da tunani, waɗanda duk aƙidar da ta yunƙuro ta shigo ƙasar mu sai sun yi raga-raga da ita da ikon Allah, domin hasashen da Allah ya ba su da kuma ilimin da suke da shi da kaifin basira, in aƙida ta zo to za su fito su yi mutane bayanin ta, sai an yi raga-raga da ita. So ko mutanen ƙasar da ke mutane ne ma'abota hankali, duk lokacin da ka ankar da su kuma sai su gane. Saboda haka ina mai tabbatar mana da cewa babu wata mugunyar aƙida da za ta zo ƙasar Najeriya ta tasiri insha Allah. Allah madaukakin sarki sai ya kare mu daga faɗawa cikin irin sharrukanta, kuma Ubangiji subhanahu.